Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kaman da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da saƙon Sheikh Usman Hamza Albayan zuwa ga shahararren nan da ya shahara a TikTok da Facebook wajen yin maganganu akan mutane, wato Dr. Hussaini Kano. Wannan mun riga mun san wannan matashi wanda ba halin da ake ciki ana ganin ba a Najeriya yake a zaune ba, ko yana ƙasar Libya ne, ba dai a cikin Najeriya. Ya saba yin maganganu akan mutane daban-daban tun lokacin yana kan tafiyar ɗariƙarsa ta Tijjaniya. A wasu lokutan yakan yi maganganu da suka shafi aƙidar Faira, yakan kare maganganun Ibrahim Inyass, har yakan sa hotunan Ibrahim Inyass a background nasa. Amma daga bisani, bisa hikimar Allah subhanahu wataala da daktar wasu Allah haska ƙirjinsa ya fahimci sunna, ya dawo kan hanyar Ahlus sunna wal jama'a. Ya ɗauko gabarin yin martani waɗanda suke bin wancan tafarki na Faira da wato tafarki na bid'a. Sai dai har yanzu akwai kusakurai da wasu ɗabi'u waɗanda ya taho da su daga wancan gidan suna ci gaba da bibiyarsa bayan ya dawo kan wannan hanya. Waɗannan ɗabi'u su ne maganganu akan mutanen da suka dace wani lokacin dai maganganu akan mutanen da ba su dace ba. Misali, kwana-kwanan nan ya magana akan wanda ake cewa Adamu Zango ɗan fina-finan Hausa. Ya maganganu waɗanda suke da kyau suka dace a fuskantar da su zuwa ga 'yan fim domin su tuba su daina abin da suke akai na ainihin fina-finai. Duk da yake akwai kusakurai a cikin maganganunsa game da usulubi da salo da ya dace ba da sako ga shi wannan bawan Allah a matsayinsa na ba arne ba, ya kamata ya bi hanyar da ya kamata ya bi ya tabbatar masa da cewa shi musulmi ne, kamata ya bi hanya irin ta musulunci don ya gyara. Duk da cewa Adam din ya yi amfani da wasu kalamai irin su cewa Inyas ne maulansa, to amma ba na ji shi Dr. Hussein wanda ya fito daga cikin tafiyar Faira a baya zai jahilci cewar wannan tafiya tafiya ce da ake boyewa ga magarin mutane. Adamu Zango kuma ɗaya ne daga cikin gama garin mutane, balma yana cikin mafi nisan gama garin mutane, domin alaƙarsa da karatun addini mai rauni ce matuƙa in kwatanta da waɗanda ma suke jingina kansu da ɗariƙa, sukan iya sauraron wa'azuka na malaman ɗariƙa wasu lokutan ba tare da sun je sun karɓi haƙiƙanin wannan ɗariƙa ba. To haka yana buƙatar abu ta salo na hikima don a fahimtar da shi gaskiya. Ta ba da Dr. Hussein ya maganin da yayi akan sa waɗanda ban so a ce amfani da waɗannan usulubi ba. To haka zalika kuma ma ya sake magana akan shahararren malamin addinin musulunci mai tarbiyya mai ilmantarwa wanda ɗau shekaru da dama tun yana matashi, tun yana wato matashi gemu bai bayyana akan fuskarsa ba, yake karantarwa, yake limanci, yake wazantarwa, yake ilmantarwa. Allah kaɗai san adadin mutanen da suka shiryu ta dalilin Dr. Isa Aliyu Pantami. Dr. Isa Aliyu Pantami malami ne da ya shahara wajen yin wa'azin abin da ya shafi arriqa, wato gyaran zuciya, wanda ya shafi tahdhibul akhlaq. Duk abin da ya shafi wa'azin da ya saka ji tsoron Allah ka koma ga Allah, in ka saurari Sheikh Pantami zaka ainihin karkata ga wato wa'azinsa. Haka zalika yakan ilmantar a cikin tafsirinsa da sauran karatukansa. Allah kaɗai san ɗaliban ilimi ne wanda suka amfana da ilimin Dr. Isa Aliyu Pantami. Bayan shigar Dr. Isa Aliyu Pantami gwamnati ya fuskanci ƙalubale, duk da yake wanda nake ce masa sabala mafi yawa na cikin gida ne suke su kasa da wasu abubuwa cewa ya daina kuka ko ya daina kaza. Yayin da kuma yake a can ya shagaltu da ayyukan alkhairi da ciyar da yankin mu gaba tare da ƙoƙarin sauƙaƙa mana wannan data wacce da ita ne muke samu muke haɗuwa gaba ɗaya a yanar gizo. Bayan ya so kamar ganin da abubuwa suka rincaɓe, wannan ba ƙaramin ƙoƙari ne ba. Haka zalika dare da ranar Dr. Pantami ɗin yana ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Haka zalika karatuka da yake gabatarwa bai tsaya da su ba, yana ci gaba da yin karatunsa duk sati, tafsiri da yake na Ramadana duk bai fasa ba. Wanda matsayin da ya taka da yawa daga cikin masu sukar sa inda za su taka har abada sun daina yin waɗannan abubuwa, wasu ma daina jingina kansu nasu da ilimin addini. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dr. Hussein ya magana akan Dr. Isa Aliyu Pantami, ya siffanta shi da rashin tsoron Allah, ƙarancin ikhlasi, domin da ga yanda wa'azinsa yake zuga yadda abubuwa suka koma.
A wurin ya ce shi ba zai yi ba. A fito ma a ce a zauna lafiya ya gagara jama'a, mu dabbobi ne? Mu dabbobi ne? What are we looking for? Kuma mu ce a zauna lafiya, babu irin ƙaryan da ba sa mana, babu ɓatancin da ba sa mana, babu sharrin da ba sa yi. Idan waɗannan maganganun da muke faɗan gaskiya akan mimbari na addinin Allah shine ta da hankali, to wanda ma ya ce a zauna lafiyan Allah ya tsine masa albarka. An faɗa in dai a faɗi gaskiyar ne shine Allah ya tsine masa albarka. In ka ga dama ka mai da mu cikin iyayenmu, in ka fasa Allah ya tsine maka albarka. Magana da bakin ba za mu faɗa ba. Jama'a mu fa ba bayi ba ne fa, mun fa yi karatun addini, mun fa yi karatun zamani a matsayin mu na almajirai, mun san yancin mu, mun san yancin addinin mu. Mu fito mu yi magana shine zai zama wata magana, shine zai zama wani matsala. Ba za a yi abin da ya dace ba. Ba za a yi lokacin da yan Boko Haram suka fito ai musulmai ne.
Suna fitowa da makamai kafin ai mai duk garin nan an kashe su. Ku kan kuka shiga rediyo kuna yaba gwamnatin jiha an kyautata muku an kashe su. Me yasa ba za a fito a kashe wanda suka ɗauko makami za su kashe musulmai a Jos ba? In dai a nan an zo an kashe in Boko Haram, me yasa ba za a yi ba? Recently yan gara da suka fito a nan gurin an ce musulmai ne, an kashe su, waye magana? Amma ku sai ku ɗauko makami ku yi abin da kuke so a jihohinku. Yau idan jihar Plateau wata jiha ce ta musulmai a kudancin ƙasar nan, sun isa su yi wannan abin da suke yi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, kamar da aka ga wato unwanin wannan zama nawa, zan miƙa nasiha ce zuwa ga Malam Isa Pantami dangane da irin zamiya da ya samu da kuma yadda na fahimce sa. Akwai gaskiya ƙarancin ikhlasi ta hanyar rashin samun istiƙama akan da'awar sunna, khususan mu ce tauhid. Babu shakka Malam Pantami mutum ne wanda a lokutan baya kafin ya sami duniya ko wani matsayi ya kasance mutum ne mai jajircewa wajen faɗar gaskiya, ya kama sunan jam'iyyar APC ce ko something a alƙunut, ya hau mambari ya kama sunayen shugabanni, ya la'ance su, ya musu mummunar addu'a saboda zaluncinsu wa al'umma. To cikin hikimar Allah ya jarabce shi da duk abubuwan da yake faɗa ya ga cewa da gaske ne zai iya, har ka zama ya ƙuluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, kana faɗan abu a bakinka gaban mutane don ka burge su ka nemi yardar su. To sai Allah ya jarabce shi da ministan da ya ce ka ga matar minista a Najeriya tana biya wa mutane shatan jirgi ko wani abu da ya kama da haka. A dukkan abubuwan da ya faɗa ya ce yana roƙon Allah kai nuna mishi lokacin da za a yi zalunci, shi Pantami ya kasa cewa komai. To cikin ikon Allah a mulkin Buhari, wanda muka ce duk wahalar da Buhari ya ba mu, in dai ba mu koma ga Allah ba, ba mu ƙaunaci manzon Allah ba, ba mu dawo an yi kira kan tauhidi ba, mun yaƙi bid'a ba, to sai mun ce gwara mulkin Buhari. To kuma sai gashi da Tinubu ya zo ɗin an faɗi haka. To inda a cikin ɗariƙa muke, Tinubu za a ce waliyai ne, waliyai da irin ma'anarsu ba, amma mun san waliyi shine tsoron Allah. To don haka illar da yasa wasu malamai suke ganin bai kamata kuna shige wa 'yan siyasa ba ko kuma ku shiga ma cikin tsarin irin wannan gwamnati fasida wadda take kan dimokuraɗiyya. Da haka ba kwa iya kawo gyara sai dai ma tarbiyyar ku ta lalace. To muna ma nasiha da ka ji tsoron Allah ka dawo kamar kan asalinka. Ƙarshe abin takaici ya fito yake cewa maganganun da yake faɗa a baya lokacin wai da ƙuruciya ne ko zafin aƙida ne, hakan yasa ya dawo yake halatta riƙe carbi wanda ke bid'a ne kuma shi baya riƙewa. Ya ce ya sauka daga kan wancan fahimtar, ba aya ba hadisi. Da makamantan irin waɗannan abubuwa a zaluncin ga su zaluncin da aka yi a mulkin Buhari, mutanen da aka kashe a mulkin Buhari ya fi mutanen da aka kashe a wancan lokacin da yake magana na Jos. Amma kuka yake yana kalamai da suke harzuka zukatan al'umma. To sai dai ƙarshe rashin ikhlasi bai sami istiƙama ba. Ka kalli Malam Ja'far akan istiƙama ya mutu, ka kalli Malam Albani akan istiƙama ya mutu, ga na kusa yanzu wanda yake rayu Dr. Idris, shekara 30 bai taɓa waiwaye ba, yana tsaye akan wannan. Shi sa al'umma ba wai malami da yake zuwa kashe muku murya ba yana wani lulluɓe ido yana muku rantsuwa da kalar tausayi ku ɗauka cewa shi shine mai gaskiya ba. To in ma ka ha'inci mutane, Allah ya fi ka sanin abin da ke cikin zuciyarka. Ta hanyar bibiyar aramomi masu tsangayoyi waɗanda mafi yawansu bokaye ne, da kai wa ra'asul jarima ziyara, malaman ɗariƙa, malaman bid'a, wannan baya cikin manhajin Ahlus sunna. Da haka cikin wannan littafi na Ithaful Qari bitta'aliqat ala sharh sunna na Imam al-Barbahari, wanda Dr. Salih al-Fawzan ya masa sharhi, in mun duba wannan littafi a juz'i na farko shafi na 306, yake cewa qaulul Fudail bin Iyad, ga maganar Fudail ɗan Iyad, Dangane da zama da ɗan bid'a ko kai mishi ziyara ko ƙulla alaƙa ta soyayya ko girmamawa da niyyar haɗin kai ga ɗan bid'a, wannan haramun ne a manhajin Ahlus sunna. Yake cewa la tajlis ma'a sahibi bid'a, kada ka soma zama da wanda yake ɗan bid'a ne, ya kai Ahlus sunna. Sai ce fa innahu akhafu, domin shi yana jiye ma tsoro, an tanzila alayka la'ana, kada tsino Allah ta sauka a kanka. Da haka ka je wajen wani ra'asul jarima ko ku haɗa maja da wasu 'yan ɗariƙu, wannan ba manhajin sunna ba ne. Sai ce li'anna sahiba bid'a, domin shi ɗan bid'a yanzilu alaihi al'azab wal ghadab wal zayg, wato shi ɗan bid'a a koda yaushe la'anar Allah tana sauka akan shi da azaba, yana cikin fushin Allah, sannan karkatacce ne shi, baya kan gaskiya, kaucewa gaskiya. To kai ma kada haka ta same ka. To sai gashi alaƙa da kuke da ɗan bid'a kuma duka wannan musifar ta faɗa muku. Sai malam ya ci gaba da cewa fa yukhsha an yusibaka shay'un mimma asabahu, yana jiya maka tsoron kar abin nan da ya sami yan bid'a kai ma ya same ka. To gaskiya a wato yaƙin dimokuraɗiyya da ka dinga yi a baya Malam Fantami da kuma ƙarfafa tauhidi, yanzu shiru ake jin ka, gani kake a hakan zai kawo kamar hargitsi tsakaninka da waɗanda ba musulmai ba. Bayan alwala'u wal bara ɗin nan yana cikin usul na aqidar Ahlus sunna, wanda kuma duk baya yi munafiki ne. Kamar yadda tsakanin Ahlus sunna da ɗan bid'a akwai wannan, kamar da Imam Barbahari ya kawo, wajibi ne mu nisanci dukkan wani ɗan bid'a ko zama da shi, domin ba ɗan uwanku ba ne ta kusa ko ta nesa. Da haka a nan wajejen wato malam ya ce yana jiya masu, to gashi duk abin ya same ku. Muna fatan Ubangiji Allah ya dawo da ku kan hanya, kuma Allah ya sa ku riko da sunna. Ana so ne kana girma kana ƙara riko da sunna, ba wai ka ce wai a da wai kuruciya ba ce, a da ne kake kan sunna da gaske, yanzu kuma duniya da neman ka burge mutane da neman yardar su a yabe ka. Wannan shine. Allah ka raba mu da rashin ikhlasi, ka ba mu istiqama akan sunnar Annabi Muhammad. Wa lihadha qala jalla wa ala, da wannan ne Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutse a cikin ayoyin mu, ayoyin Alqur'ani, sai Allah ya ce fa a'rid anhum, wato ka kauda kai daga gare su, hatta yakhudu fi hadithin gairi, har sai sun shiga wani zance wanda ba wannan ba. Sai Allah ya ce wa annabi wa in ma yusiyannaka shaytanu, idan da a ce shaytan ma'ana zai mantar da kai akan haka, kaga yana nufin annabi dan adam ne ba Allah ba. Da haka ƴan ɗariku masu cewa annabi da Allah abu ɗaya ne, da Allah shi ma annabi ne, da hasken Allah aka fitar da annabi, to wannan kafirai ne ku gashi. Sai ya ce to in ka manta a haka, domin shi Allah baya mantuwa, ta ina annabi zai zama Allah? Sai Allah ya ce wa in ma yusiyannaka shaytanu, idan da shaytan ya mantar da kai akan haka, fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qawmi zalimin. Sai ce to kada ka ƙara yadda ka zauna da su bayan ka tuna. Domin tunatar da kai Malam Fantami, Suratul An'ami aya ta 68, Suratul An'ami aya ta 67 ya da takwas. Ya kamata a ce Malam Fantami, tunda mun tuna ma, kar ka ƙara ƙulla alaƙa da sauran malaman Ahlus sunna masu samun zamiya, musamman 'yan ƙungiyoyi da niyyar wai haɗin kan musulmi. Wannan jahilci ne da rashin fahimtar manhajin Ahlus sunna. Muna roƙon Allah ya dawo mana da ku kan hanya madaidaiciya. Duk wanda ba zai kira kan tauhidi ba munafiki ne. Wannan ita ce ka'ida, kuma duk wanda zai ga ana zalunci ya ƙi magana, to shi ma munafiki ne. To a nan gashi dai Fantami ya kama sunayen shugabanni kan mambari. To ina masu cewa munafukan 'yan salafiya masu cewa ba a kira shugaba kan mambari? To inkarul alani fa, ku zo ku ba mu amsa.
Ba shakka wannan magana ta Dr. Hussaini ta yi tsauri. Kuma ina ji masa tsoron cewa ko wasu mutane da suke bayansa waɗanda suke zuzuta shi, suke ƙoƙarin su sa shi ya riƙa maganganu akan wasu mutane waɗanda bai dace ya maganganu akan su. Da haka muna masa nasiha da ya taka da waɗanda suke tuntuɓar sa ko ta manhajar WhatsApp ko kuma ta hanyar kira, saboda akwai shedanun mabiya waɗanda ba sa so su ganka ka ɗore akan alheri, so suke kullum ka samu zamiya domin ka ɓata, ka ɓatar da wasunka. Domin Allah ma da ya gaya mana, ya gaya mana akwai shaidanu cikin aljanu, akwai su cikin mutane. Da haka Dr. Hussaini ya hattara. Sheikh Usman Hamza Albani ya masa sako takaitacce wala Allah akan manhajar TikTok ne. Sai dai na samu wannan bidiyo na Sheikh Usman Albayan wanda zan gabatar muku da shi a yanzu, inda ya da takaitaccen sako zuwa ga Malam Usaini Kano tare da ainihin yi masa nasiha game da wannan ɗabi'a da ya ɗauko.
Shin yana daga cikin karantarwar manhajin sunna?
A
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dan uwa Dr. Husaini, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da mu da kai Allah ya ƙara shirye da mu hanya madaidaiciya. Wato wani abu ya faru kwanaki, na yi maka magana kwanaki, ka ɗan gegari wasu daga cikin malaman sunna in baka manta ba, kuma sai gashi yanzu ma na ga bidiyon ka ya kai guda biyu da kake magana akan Minista Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa kariya, ya ƙara masa lafiya. To abu na farko, a Dr. Husaini, kana ɗauko wasu abubuwa na Prof, kamar ka ɗauko wa'azin da yi shekarun baya, wanda shi da kansa ya fito ya barantar da kansa daga irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma yau ka ɗauko zuwan shi ziyartar shi gidan Shehu Dahiru Usman Bauchi, shi ma tsohon al'amari ne, da sauran wasu abubuwa. Ina jin tsoron gaskiyar magana, Dr. Husaini, ina tunanin abu biyu. Na farko, idan da gaske ka dawo aƙidar nan ta sunna, kuma ka zo kana bibiyar malaman sunna waɗanda tun kafin ka zo duniya suke sunna, wasu su ma ba su taɓa yin bida'a ba, tun kan a haife ka suke sunnan nan, Dr. Husaini, amma yau ka zo daga shigowarka sunna jiya jiya ko shekaran jiya, Dr. Husaini, kuma a ce su za ka riƙa zuwa kana ɗauka, kana ɗauko laifuffukansu, kana ɗauko tsofaffin maganganunsu, kana ɗauko wasu abubuwa nasu, ba za ka iya da alkhairinsu ba sai sharrinsu. Misali, ko da sharrinsu ne, abinda muka ittifaqi, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ba mala'ika bane, amma Prof Isa Ali Pantami dole ka yadda alkhairinsa ya rinjayi sharrinsa. Babu wanda ya cika yake da cikar kamala duk duniya in ba manzon Allah ba. Amma ba yadda za a yi wanda alkhairinsa ya fi sharrinsa yawa kuma ka ce kai wannan kurakuran su ne za ka riga ɗaukowa kana nuna ma duniya. Dr. Hussaini, shi me kake so ka nuna wa duniya? Shi kana so ka zubar da kima da mutunci da darajar da dubunnan mutane suke gani na Prof Isa Ali Pantami, ka nuna kai ne mai daraja, ko me kake so ka yi? Ka ɗauko alkhairin shi ka yaɗa. Ba a taɓa samu ba a tarihin Najeriya wannan ministirin mu a Pantami, ko ba komai riƙe wannan mukamin nashi, Dr. Hussaini ya fitar da ahlus sunnan Najeriya kunya, ya fitar da mu kunya, yadda ake ta challenging waɗanda suka yi wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari gurare daban-daban, ana tuhumar su da sata da yin kaza da yin kaza. Har yau babu takarda ko guda da ake tuhumar Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da cewa yayi sata. Balma abin da result ya fita, wanda wannan da musulmi da waɗanda ba musulmi ba suka tabbatar, duk ministry da aka yi Buhari ya aiki da su kakaf, babu ministirin da ta kai aikin ta successfully, completely irin ministirin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Babu ministan da ya tara kuɗi ya dawo da su kuma ya achieving irin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. To amma Dr. Hussaini, ya kake so ka riƙa suka shi da wannan abin? In baka jinjina ma Isa Ali Pantami ba akan zaman shi minista da ƙoƙarin da iya a waɗannan shekaru, wallahi bai kamata ka zo ka soke shi ba. Ina sauran ministocin da kake ji? Yana ministan nan, amma abin da yake na addini bai bari ba. Ƙoƙarin da yake yi, kai da ba ka riƙe da ko kujerar kansila, Dr. Hussaini, baka yi shi ba. Prof Isa Ali Ibrahim Pantami yana ministan nan bai taɓa missing ɗin tafsirin Alƙur'anin da yake yi ba, bai taɓa missing darasin da yake gabatarwa na littattafai ba. Littattafai nawa ya suke a wannan tsakankanin ya sauke su? Amma Dr. Hussaini, baka ɗauko littafi ka sa bango zuwa bango ba, ko ba ko ba baka karantar da al'umma ba, baka karantar da mutane aqida ba, baka karantar da mutane tsarki ba, sai da ka riƙa bibiyar aibukan malamai, kana zuwa kana karanta, kana tallatawa a duniya. Ina jin tsoron ka ji tsoron duniya, kuma ka ji tsoron lokacin da duniya za ta dawo mun ana bibiyar aibinka. Sannan ina da tuhuma guda biyu akan Kamal Husaini. Anya wai ba ka shigo aqidar ahlus sunna bane dan ka zubarwa da ahlus sunna kima da daraja, dan ka zubar musu da mutunci, dan ka shigo cikin malaman mu ka riƙa zubar da mutuncinsu da kimar su? Ya muna tare da yan bid'a gaban kowa da kowa, ka riƙa ɗauko malaman sunna waɗanda suke tsayayyu a ƙasar nan tun baka zo duniya ba suke sunna, ka ce kuma su zaka riƙa aibatawa, kana ɗauko kurakuran su. Anya wannan abin, Dr. Hussein, kana yi ne don Allah? Sannan yanzu Dr. Hussein, abu na biyu, shin kai baka tsoron ƙarshen ka? Kai ka san aya zaka cika? Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Ka riga ka san ma'anar ayan nan, babu buƙatar sai na fassara maka ita. Malam Hussein, ka ji abin da ke gaban ka mana.
Duk wanda ya bata a duniya, in kai ka shiryu, me matsalar ka? Amma ya za ka riƙa bibiyar diddigen mutane? Baka ji Allah ya ce wala tajassasu ba, wala yaghtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Dr. Hussein, ina jan kunne, gaskiyar magana abin da kake yayi yawa, abin da kake yi yayi yawa, abin da kake yi yayi yawa.
To Allah saka balin da alkhairi, ya kuma sa wannan sako ya kai ga Hussein Kano, ya bashi ikon gyarawa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba da gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.